One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Aminu Ibrahim mai wakiltar mazaɓar Ƙauren Namoda ya shiga hannun 'yan sanda bisa zarginsa da hannu a garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Shehu Dalijan ya tabbatar da cafke ɗan majalisar a wata tattaunawa na musamman da ya yi da manema labarai. Ya kuma bayyana cewa hakimin Ƙauren Namoda Alhaji Jafaru Abdullahi Kumburki da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasiru Muhammad suna hannun 'yan sanda bisa irin wannan zargi. Kwamishinan 'yan sandan ya ce ana binciken hakimai uku na Ɗan Jibga, Bukkuyum da unguwar Gyauro a ƙananan hukumomin Tsafe da Bukkuyum bisa irin wannan zargi. Shugaban 'yan sandan ya ci gaba da cewa an kama Ibrahim ɗan majalisa.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tare crypto, ka tare crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatun ka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da wa'innan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.